Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmi, za ku iya kallon faɗin wannan gurin. Nan Mando ne da ke Kaduna, inda aka zo aka binne 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky Hafizahullah, wanda aka kashe kisan kiyashi a Zaria bisa zalunci. Na iya faɗin da kuke gani, duk mutum ɗaya da kuke gani gashi nan, wannan round ɗin da muka yi, iya abin da ya zo nan haka. Yi haka gashi nan, za ku iya ganin yadda gurin gashi nan ya tsatsaga haka. Za ku iya gani. Za ku iya ganin yadda gurin ya tsaga, ya raba. Haka, gashi nan gurin. Gashi nan. Gashi nan. Yadda gurin ya tsaga, ya yi abin nan, gurin da aka abin, duk da cewa an sa ƙasa, tifofin ƙasa an ƙara sa, amma har yanzu dai gurin yana zabkawa ta yadda ya tsatsage. Kai ka ce mutane ne waɗanda suke yin numfashi a cikin shi wannan rami inda aka rufe 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky Hafizahullah, wanda gwamnatin azzalimi criminal Buhari ta yi ma kisan kiyashi a Zaria ba tare da sun aikata laifin komai ba. Aka zo aka birne mata da maza da ƙananan yara a wannan guri. Ta yaya za a yi a samu zaman lafiya a wannan ƙasa, a aikata irin wannan zaluncin a wajen bayin Allah waɗanda ba su ci ba su sha ba, ba su kashe kowa ba, majority student 'yan makaranta da bayin Allah tsofaffi, mahaddata Alƙur'ani, jarirai? Sannan an yi zaluncin da ba a taɓa yin irin shi ba. Sannan wa iyazu billahi, al'umma Hausa Fulani suka zo suka dinga murna, majority, ban ce duka ba, amma majority mutanen Najeriya ya zamo sun dinga murna da faruwan wannan abin da ya faru, ba don komai ba saboda soyayyansu ga wannan azzalumin mutumin wanda ake kiran shi da suna criminal Buhari. Domin wannan in ka ce mishi criminal ma ka cuci criminal, shi ya ma in akwai abin da ya fi criminal, shi Buhari ya fi criminal. A irin wannan kisan gilla din, sannan a zo a rufe mutane da rai. Gashi nan yanzu muna shekara kusan ta 5 kenan, amma har yanzu gurin nan tsatsagawa yake yi. Lalle akwai abin mamaki a tattare a wannan gurin. Hakika a duk lokacin da Allah ya kawo ka samu ziyartar wannan gurin, za ka ga abubuwa na mamaki. Yanda za a gurin na tsatsagawa. Kun gani jama'a, kun gani? Kun gani? Za a ga wurin darewa yake yi, daddarewa yake yi. Kun gani? Kun gani ko? Gurin na tsatsagewa. Tsatsagewa za a ga gurin na yi. Alamun cewa kai ka ce akwai mutane masu rai a cikin wannan gurin. Saboda haka nan wannan goyon bayan da al'umma suka yi, lazim ne ya zama Allah ya jarabce mu da wa'annan abubuwan da suke ta faruwa yanzu a wannan ƙasa ɗin. A da lokacin da aka yi wannan kisa, mutane suna murna ne, suna dariya, gwamnatin Buhari ta kashe 'yan Shi'a. To yanzu gashi wannan kisan yanzu ya wuce kan 'yan Shi'a, yanzu kowa kashewa ake yi. Ana kashe kowa da kowa. A je a tashi gari, a kashe mutane, a sace mutane. Wa iyazu billahi. To gaskiyar lamari, wannan masu hankali, ma'abuta hankali a wannan ƙasa, hakika su gaggauta jama wannan azzalumar gwamnatin kunne akan cewa ta gaggauta sakin jagoran mu Sayyid Zakzaky Hafizahullah, wanda bayan wannan zaluncin aka zo aka rufe, akwai 'ya'yan shi a nan ciki, 'ya'yan shi uku suna nan gurin, da sauran 'ya'yan 'yan uwa da sauran almajirai sama da mutum 1000 suna nan gurin, waɗanda suka rufe su da rai da rai aka rinka rufe mutane. Wanda ga wani dutse nan da kuke gani, akwai wani bawan Allah da yake cewa ce kamar ƙasan wannan dutsen wata abin nan, wasu kwanya ce da wani jini da wani meye meye haka da sauransu na mutane, wanda aka ɗaga wannan dutsen shi aka abin nan, aka rufe kasa a wannan gurin. Sannan gashi nan za ku ringa gani, kun gani al'umman bayan Allah, gashi nan tsagewa yake ta yi, ya ɓaɓɓare, tsaga sosai. Duk gashi nan gurin ya daddare, alamun cewa kai ka ce akwai mutane masu rai a wannan gurin. Gaskiyar lamari wannan akwai abin al'ajabi, akwai abin al'ajabi, kuma abin ai kuka ne. Saboda haka nan gaskiyar lamari lazim, gashi nan 'yan uwa musulmi za ku iya gani, gashi nan. Kun gani ko? Kun gani? Gashi nan gurin, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Yanda gurin ya daddare, kun gani? Gashi nan, duk gurin ya dare. Duk inda ka kalla iya shacin wawa keke ramin da aka yi, gashi nan duk ya zazzabta. Nan fa bayan Allah ne wa'anda aka rufe. Wace kotu ce ta ba da izinin a yi wannan abin din? Ko 'yan fashi bai kamata a yi musu irin wannan abin ba. Amma irin wannan abin bisa zalunci, sannan al'umma Hausa Fulani su zo su yi murna. Ban taɓa ganin ƙabila irin wannan ƙabila tamu ta Hausa Fulani ba. A zalunci mutane, wai 'yan uwanta kuma zo su yi murna. Yau inda a ce iya Inyamurai ne aka yi wannan bakin zalunci aka rufe su, wallahi babu Inyamurin da zaka je kai fira da shi ya ce maka wannan abin da aka yi daidai ne. Idan Fulani aka yi wannan, babu Fulatin zaka fira da shi ya ce wannan abin daidai ne. Idan Yarbawa aka yi wannan abin, babu Bayaraban da zaka je kai fira da shi ya ce daidai ne. Amma saboda Hausawa an samu wasu miyagun malamai waɗanda suke kwangilar Saudiya, ita kuma take kwangilar Amerika da Isra'ila.
Sun ɗora su akan wata muguwar fahimta, har gobe suna ganin wannan abin daidai ne. To ko lalle alhakin wa'annan bayan Allah, na rantse da Allah, ya ci gaba da bibiyan al'umma kenan. Mafita kawai a saki jagoran musulunci Zaki Hafizahullah, a nemi gafara, sannan a zo a tono wa'annan bayan Allah da suke a nan ciki a musu sallah kamar yadda musulunci ya ce. Amma wallahi in ba haka ba, an ci gaba da ganin bala'o'i kenan a wannan ƙasa, ba mu san ranar karewar su ba. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya gaggauta saka mana, Allah ya gaggauta saka mana wannan bakin zalunci da ake yi mana, insha Allah. A kwancin da yanda yake. Allah Ubangiji ya karɓi shahada shahidanmu.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku dan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.